Sai muka ji an maida mai 100.
Abin da muka sani kawo yanzu shine ke kan iyakar arewa da kudu, kuma yana hannun hukumomin Koriya ta Arewa. Za mu ci gaba da bibiyar lamari kuma za mu ɗauki mataki. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce kama shugaba Putin idan ya halarci taro a Johannesburg a wata mai zuwa tamkar ƙaddamar da yaƙi ne akan Rasha. Gamayyar ƙasashen Afirka mai neman sasanta rikicin Ukraine ta gayyaci Mr. Putin zuwa Afirka ta Kudu, kuma yanzu haka kotun manyan laifuka ta duniya ta bayar da izinin a kama shi. Yanzu haka dai akwai 'yan adawa da suka nemi hukumomi a ƙasar su kama Putin idan ya halarci taron.
We are fully behind the African Peace Initiative led by President Cyril Ramaphosa.
Mataimakin shugaban Afirka ta Kudu ya ce muna goyon bayan shirin sasanci da shugabannin Afirka ƙarƙashin jagorancin shugaba Cyril Ramaphosa ke yi don wanzar da zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine. To kuna shan labaran ne daga sashen Hausa na BBC. Wasu daga cikin manyan adawar siyasar India sun amince da kafa wata gamayya da za ta fafata da jam'iyyar Narendra Modi ta BJP a zaɓen shekara mai zuwa. Jam'iyyu 26 ne suka kulla gamayyar da suka sanya wa suna India bayan tattaunawa ta kwana 2. Mr. Modi zai yi yana neman wa'adin mulki na uku ne bayan zaɓen, wato a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a shekara mai zuwa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ƙananan yara fiye da miliyan 20 ne ba su samun cikakkiyar rigakafi da ake yi wa ƙananan yara a shekara ta 2022. Rahoton da hukumar ta fitar da haɗin gwiwar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce duk da cewa an samu raguwa na yaran da ba su karɓar rigakafin, har yanzu ba a kai yadda ake buƙata ba. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ana ci gaba da samun raguwar rigakafin cutuka na ƙananan yara, duk da cewa ana samun cutukan da ke kashe ƙananan yaran suna ƙara yaɗuwa yanzu haka. To ƙarshen labaran kenan.
An gaida Badamasi Abdulkadir Muktar wanda ya karanto labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu soma daga ƙasar Afirka ta Kudu. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce kama Vladimir Putin idan har ya je taron da za su gudanar a Johannesburg a wata mai zuwa tamkar sun ƙaddamar da yaƙi ne akan Rasha. Mr. Putin ya samu gayyata domin halartar taron ƙasashen duniya masu tasowa da tattalin arzikinsu ke bunƙasa da ake kira BRICS, sai dai kotun ICC ta fitar da sammacin akan a kama shi. Ita ma jam'iyyar adawa ta Democratic Alliance ta ruga kotu, inda ta nemi a tilasta hukumomin ƙasar kama Putin. Ga fasarar rahoton Will Ross.
Wannan wata tsaka mai wuyar diflomasiyya ce ga Afirka ta Kudu, wacce a matsayinta na memba a kotun hukunta masu aikata miyagun laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC tana da hurumin da za ta iya cafke shugaba Vladimir Putin muddin ya bayyana a ƙasar a cikin wannan watan. Amma kasidun kotu sun nuna cewa shugaba Cyril Ramaphosa na ganin kamata ya yi a ƙyale Mr. Putin ɗin saboda cafke shi ka iya haifar da barazanar shiga yaƙi da ƙasar Rasha. Afirka ta Kudu ta kuma karɓi bakuncin tsohon shugaban ƙasar Sudan Omar al-Bashir a taron ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka AU a shekarar 2015. Shi ma kotun ta ICC ta taɓa neman sa ruwa a jallo. Shekara ɗaya bayan nan ne kotun kolin ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin cewa gwamnati ta saba doka, kana ta ɗauki mataki na abin kunya ta hanyar yi wa shugaba Albashir tarbar girmamawa a maimakon garkama masa ankwa.
An gaida Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Will Ross. To idan muka je Najeriya, masu ababen hawa sun waye gari yau Talata da ƙarin farashin mai a sassa daban-daban na ƙasar, inda kuɗin litar ya tashi daga sama da naira 500 har zuwa 650 a wasu yankuna na ƙasar. Wato dai an samu ƙarin kashi 22 kenan cikin 100. Hakan dai ya janyo cece-kuce a dandalin sada zumunta, inda mutane ke ta bayyana takaicinsu. Ga fassarar rahoton wakiliyarmu ta fannin tattalin arziki a yankin yammacin Afirka, wato Nkechi Obona.
Ko da yake babu wata sanarwa a hukumance kan ƙarin farashin man fetur ɗin na yau, ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Ipman ta ce hakan baya rasa nasaba da ƙarin farashin gangar ɗanyen mai a kasuwar duniya, inda ake sayar da kowace ganga akan dalar Amurka 80 a ranar Alhamis ɗin da ta wuce, farashin da shine irinsa mafi yawa tun watan Mayun da ya gabata. Yayin da kuma darajar kuɗin Najeriya, wato Naira, ta ƙara faɗuwa, idan aka kwatanta da dalar Amurka, wadda ke taka rawa wajen tashin farashi a ƙasar. A halin yanzu ana musayar naira ɗaya da kusan dalar Amurka 776 a hukumance. Amma a kasuwar bayan fage, rahotanni na cewa dala ta kai daidai da naira 820. Haka zalika, dakon man fetur da dangoginsa daga depo a jihar Legas, cibiyar kasuwancin ƙasar, zuwa wasu sassan ƙasar na taka muhimmiyar rawa akan farashin fetur. A don haka mazauna arewacin ƙasar na biyan kuɗi ba kaɗan ba akan waɗannan abubuwa. Najeriya da ita ce ƙasa da ta fi kowace haƙo ɗanyen mai a Afirka, amma kuma tana shigar da fiye da kashi 90 cikin 100 na man da take buƙata, saboda rashin matatan man da za su tace man a ƙasar, musamman ma ganin guda huɗu da ƙasar ta mallaka ba sa aiki. A cikin kwana 50 da suka wuce, Shugaba Bola Tinubu ya ɗauki matakan tattalin arziki da suka haɗa da janye tallafin man fetur da cire bambance-bambancen da ake samu kan musayar kuɗaɗen waje, wanda ake fatan zai daidaita tattalin arzikin ƙasar da ke tangal-tangal. A jiya Litinin ne hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta fitar da wasu alƙalman da ke nuna cewa farashin kayayyaki ya haura zuwa kashi 22.7 cikin 100 a watan Yuni idan aka kwatanta da kashi 22.4 a watan Mayun da suka gabata. Tashin da ƙasar ta kwashe watanni 6 tana fuskanta saboda ƙarin farashin abinci da na gidaje da ruwa da wutar lantarki da kuma fetur. Sai dai wasu masana a fannin tattalin arziki na hasashen cewa za a iya fuskantar ƙaruwan farashi a watan Yuli, saboda a lokacin ne 'yan ƙasar za su fara jin raɗaɗin sabbin manufofin tattalin arzikin da aka ƙaddamar, saboda masu masana'antu da masu shigar da kaya na sayo sabbin kayayyaki.
An gaida Habiba Adamu da fassarar wannan rahoton. To dangane da wannan batu na ƙarin kuɗin fetur a Najeriya, Yusuf Tijjani ya tattauna da Alhaji Salisu Tantan, shugaban ƙungiyar IPMAN na yankin Arewa maso yammacin Najeriya, inda kuma ya fara da shaida masa dalilin da ya sa aka samu wannan ƙaririn.
Ba ƙarin kuɗin mai ba ne, ba wai an ƙara kuɗin mai ba ne. Kasuwa ne ita ne take yin yanayin kalin halin kanta da kanta. Kasuwa ne take tsaye da farashinta, ta saukar da farashinta ko kuma ta ƙara farashinta. Abin da yake faruwa kenan, ba wai an ƙara kuɗin mai ba ne.
Kana nufin mai da ake siya 500 da wani abu kuma ya koma 600, kana cewa kuma ba a ƙara kuɗin mai ba, me kake nufi?
Man nan da ake sayarwa ba wai muna da refinery ba ne da take refining mana mai, ana shigo da shi daga ƙasan waje ne. Kuɗaɗen ƙasan waje ake amfani da su irin su dola a je a shigo da man nan. Kuɗin yanzu farashin dola yau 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 ɗin nan is 850 naira per dollar, 850 dola.
Ɗari takwas, ɗari takwas.
So ba landing cost din ma in kai importing din ka shigo da shi dil.
Wato idan aka shigo da man, ainihin kuɗin da yake kamawa ya kai 600.
In ka yanzu idan ka je kai sourcing dola, dala yau 850 ne yau dala.
Mai sauraro.
So in kai sourcing din dolan ka, ka je ka shigo da mai, landing cost din yana kama wajen 628 zuwa 631 ma.
To amma wasu za su yi mamaki, kuna cikin waɗanda kuke ta sahun gaba-gaba cewa a gwamnati ta tsame hannunta a cire wajen tallafin man nan, mutane za su ji daɗi. Wannan shine daɗin da kuke cewa za a ji?
Tsakani ga Allah, al'umma sai dai su yi haƙuri. Duk abin da aka ce akwai a ringizo da rashin gaskiya ya yi kakatutu a cikin harkar nan. Zaman mu lafiya gara kawai a salibu abin nan, gwamnati ta fuskanci wani ɓangare inda za ta sa mana tallafi ta taimake mu, inda za mu samu sauƙin raɗaɗin wannan masifa.
Amma wasu na ganin cewa so kuka yi dama gwamnati ta tsame hannunta don ku riƙa cin karenku babu baka irin wannan yanzu.
Sam sam ba gaskiya ba ne, ba shi ba ne. Ai a yanzu in Allah ya taimake mu, daga ranar da aka ce yau dala ta yi crashing down, dala ta yi ƙasa, mai ɗin shi ma zai ƙasa, saboda farashin kasuwan duniya ne da dalar nan ake lissafi, shi ne kawai matsala. Amma yau da za a ce dala ta dawo kamar 400 ko 500, to mai ma a gidajen mai zaka je ka saye shi irin 410, 380, duk zaka iya samun shi. Bi addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana wannan sauƙi, dala ta crashing down, dala ta sauka. In Allah ya yarda mai a Najeriya sai an zo ana kiran ka ka zo ka saya a 380 ko 420.
Amma mai wuya wasu su ce fakewa kawai kuke da tashin dalar nan kawai ku ƙara kuɗin nan ai.
Ko alama, ai abu ne da yake a sarari a buɗe, ko waya yanzu zaka iya buga wajen yan canji nawa suke sai da dala. Mu yan kasuwa ne, yan kasuwa zuwa za su je su nemi dalar nan da kuɗin su na naira, kuma duk ɗan kasuwa ka san yana neman ɗan abin da shi ma zai ɗan ƙara ne da sunan riba. Ba wani abu a ciki da ya wuce wannan.
Yanzu ga shi dai sama da wata guda kenan da aka janye tallafin nan. A iya cewa 'yan ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu suna dara kenan tunda man Farashin mai ya karu.
Ba wani darawa, mu kanmu ɗin nan muna cikin tsanani ne, muna cikin takura. Jarinka na mota guda uku yanzu shine ya koma mota ɗaya. Yanzu sanadiyan wannan ƙarin da ya ɗan hauyi a yau, daga yau jarinka na mota uku yanzu ba ma zai iya saya maka mota ɗaya. So dole tattalin arzikin jalinka yanzu dole ya hau, dole ya karu. Yanzu da yawa ma sun fita a cikin harkan, da yawa harkan ta gagare su, ta fi ƙarfin su na maganar su je su sai mai, su je su zuba a gidajen masu, su sai ma da al'umma. To da yawa harkan ma ta gagare su yanzu, halin da ake ciki kenan.
To idan da talaka za ku haɗu da talakawa yanzu a gaban ka su ce suna halin ni'yasu, me za ku ce musu?
Abin da za mu gaya ma al'umma cewa a yi haƙuri, duk abin da ya zafi ko ya tsanani, insha Allah sauƙi yana nan zuwa bi izinin rabbi. Wataran wannan abin zai zama mana tarihi, mai zai sauko ƙasa 380 da wani abu zuwa 400.
Alhaji Salisu Tantan kenan, shugaban ƙungiyar IPMAN na yankin Arewa maso yammacin Najeriya. To shugaban Najeriya kuma jagoran shugabannin ƙungiyar tattalin arziki ta Afirka ta Yamma wato ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu, ya ce za a ɗauki matakan da suka dace wurin warware matsalar tsaro da ke addabar yankin. Shugaban ya shaida haka ne yayin wata ganawa da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon da na Nijar Mohamed Bazoum da kuma na Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa sun tattauna ne dangane da ɗorewar mulkin demokuraɗiyya a yankin Afirka ta Yamma, wata aba da ke fuskantar 'yar barazana a yankin. Ga dai Usman Minjibir da wannan rahoton. To yanzu da fatan za a mana afuwa da haka agogon mu ke cewa ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. 8 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai wani rahoton asusun kula da yara na UNICEF kenan da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da ke cewa yara fiye da miliyan 20 ne ba a yi wa allurar rigakafi ba a bara. A cewar rahoton, an samu matuƙar raguwa a yawan yaran da ake wa allurar rigakafi bayan haihuwa kan cututtukan mashaƙo da tetanus da tarin shika a sassan duniya in banda Afirka. Ga fasarar rahoton Douglas Wangira.
A bisa ƙa'ida, kamata ya a ce yara masu shekaru ƙasa da 5 a yi musu allurar rigakafin cututtukan mashaƙo da tetanus da kuma tarin shiƙa. Sai da yara fiye da miliyan 14 daga cikin fiye da miliyan 20 ba a yi musu allurar rigakafin waɗannan cututtuka guda uku a bara ba. Haka kuma fiye da rabi daga cikinsu sun fi yawa a ƙasashe takwas da suka haɗa da Najeriya da India da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Habasha da kuma Pakistan. Sauran sun haɗa da Angola da Philippines da kuma Indonesia. Sai dai ƙasashe irin su Somalia da Guinea da Angola da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ba su taɓuka wani abin a zo a gani ba a shirin yi wa yara allurar rigakafin cutar ƙyanda. Burin Hukumar Lafiya ta Duniya shine kada a bar kowa a baya a shirin yi wa yara allurar rigakafi nan da shekarar 2030. Ta kuma kira ƙasashen duniya da su rage yawan yaran da ba a yi wa allurar rigakafi bayan haihuwa zuwa rabi nan da shekarar 2030. Sai dai duk da ci gaban da aka samu, wasu cibiyoyin kiwon lafiya sun ce an samu karuwa a yawan yaran da ba a taɓa yi wa allurar rigakafi bayan haihuwa a yankunan da ke fama da tashin hankali, kuma an samu matuƙar karuwa a yawan masu yaɗa labaran ƙarya da kuma wasu matsaloli da kan kunno kai wajen samar da kayayyaki.
An gaida Raliya Zubairu da fasarar rahoton Douglas Wangira. To yanzu sai mu je Saudiya, ko in ce Gabas ta Tsakiya, inda a yau shugaba Recep Tayyip Erdogan ya fara rangadin wasu ƙasashen Larabawa uku. A ziyarar da ya kai Saudiya, Erdogan da yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman sun cima yarjejeniya da za ta baiwa ƙasarsa damar sayarwa Saudiya da jiragen sama marasa matuƙa na ƙasar Turkiya. Shugaban zai kuma kai ziyara Qatar har zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Shin ko me ziyarar ta shugaba Erdogan a Gabas ta Tsakiya, musamman Saudiya, ke nufi? Tambayar kenan da na yi wa Muhammad Kaddam Sadiq, mai sharhi kan harkokin ƙasashen Larabawa da Gabas ta Tsakiya.
To wannan za a iya ganin ta a matsayin kamar a ƙara kimanta kamar hali na sasantawa da ya yi da su waɗannan ƙasashen, musamman Saudi Arabia daga ciki da kuma nan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, bisa la'akari da takun saka da aka samu da kuma ɓatawa a shekarun baya, wanda hakan ya sa aka sami kamar a ce bushewar Al'amura na sa hannun jari tsakanin ƙasashen. To wanda kuma shi ya ga cewa haka ya yi tasiri sosai a tattalin arzikin ƙasarsa, wanda shekara kamar 2 da suka wuce ya fara wannan ƙoƙarin na ganin cewa an dawo da alaƙoƙi. Ya ɗauki matakai da yawa ta fuskar abin da ya shafi kamar ta ɓangaren Saudi Arabia da kuma canja matsayi da ya yi na Allah wadai da ƙasar, da kamar a ce hali na maganganu marasa kyau da ke kai kawo tsakanin ƙasashen guda biyu, ya nemi cewa waɗannan abubuwan su kawo ƙarshe.
To wannan kyautatuwar alaƙar da ake samu tsakanin Turkiya da ƙasashen Laraba, musamman ita ma Saudiya, kamar me haka yake nufi ne ga siyasar duniya?
To alal akalli za a iya cewa akwai, musamman a ɓangaren Gabas ta Tsakiya, za a iya cewa akwai kamar sauƙaƙar al'amura na kamar halin zaman ɗarɗar da ake ciki. Saboda ƙasashen suna ganin sa a matsayin cewa wata ƙasa ce da 'yan adawar ƙasashen su suke komawa can, shi kuma yana ba su mafaka da damammaki na kamar ka ce kamar ke ce tunzura ƙasashen su da kuma ƙoƙarin yi wa ƙasashen su zagon ƙasa kamar yadda ƙasashen nasu suke gani. To yanzu ya ɗauki matakin daina yin waɗannan abubuwan.
Ƙasar Turkiya a 'yan kwanakin nan ta yunƙuro tana ta inganta abubuwan da ya shafi ɓangaren tattalin arziki da karɓan baƙi da batun shiga ƙasashen Afirka. Kana ganin wannan alaƙa ko wannan sake maido da alaƙa ko inganta alaƙa da waɗannan ƙasashe zai iya taimaka mata wurin cimma wannan muradai nata?
Sosai kuwa, sosai kuwa, saboda ayin aka yi la'akari da cewa kamar dukan ne ya yi wa ƙasar Turkiyya yawa ta fuskar tattalin arziki. Shekara alal akalli 8 ɗin ƙarshe zuwa yanzu ta fuskanci matsala mai ƙarfi wacce ta so ta yi barazana ma ga damar komawar ƙarashin zaɓensa shi shugaba Erdogan. To ya fahimci cewa wannan lokacin ya kamata a ce ya wuce. To kuma wucewarsu dole tana buƙatar shiryawa da ƙasashe. Shi yasa za mu ga ba wai da ƙasashen Laraba ko yake ƙoƙarin shiryawa ba, har da ƙasashen Turawa wayanda su ma suka takun saka da shi ta siyasa.
Ana iya cewa kamar a zaɓen da ya gudana kenan da yanda ya sha da ƙyar kafin ya kai ga nasara, kamar ya sake zabar da shi ko ya tsoratar da shi na ganin cewa ya inganta alaƙa?
Dukkan alamu A sosai kuwa, sosai kuwa. Dama kuma wannan matakin da ya fara ɗauka ya taka rawa na wajen cin zaɓen da duk da ya sha da ƙyar ne. Domin dama ai an fara dawo da, musamman ƙasashen Larabawa sun fara dawo da abubuwan su na tattalin arziki a ƙasar, da bashi kuɗi da bashi bashi da ajiya a bankinsa da makamantansu.
Muhammad Kaddam Sadiq kenan, mai sharhi kan harkokin ƙasashen Larabawa da Gabas ta Tsakiya. To a nan kuma ƙasar Rasha ce ta ƙi amincewa da sake sabunta yarjejeniyar fitan abinci daga ƙasar ta tekun Bahar Aswad. Ta dai wannan yarjejeniya ta baiwa Rasha damar samar da sama da tan 32 na abinci zuwa ga ƙasashen duniya daban-daban. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan yanayi dai zai sa ƙasar ta Rasha neman ruwa a jallo da tunani wajen lalubo wata hanya ta daban don fitar da kayayyaki zuwa waje. Sabon matakin, cewar masu nazari kan lamuran yau da kullum kan maganar kalaci, zai shafi takala da dubarar samar da wadataccen abinci ga nahiyar Afirka. Kiriti Sunkur ita ce shugaban ƙungiyar masu noman dankali ta ƙasa a Najeriya, na cewa.
Gaskiya wannan abin da ke faruwa a Russia da wasu ƙasashe, musamman Russia da Ukraine, musamman maganar alkama, ya zama mana koyi ne mu koma drawing board namu, mu koma mu samu yadda za mu ingantar da noma da kuma abubuwan gona inda mutanenmu ba za su ji yunwa ba. Kar mu zo mu yi irin na Uganda da ya zama mana cewa ya zama ana yunwa. Nijar ma haka, wani lokaci aka yi yunwa har yara suna cin ganye a kan bishiya. Kar ya zai zama mana haka. Ya kamata shugabanninmu yanzu su tsaya a tsaye a samu a fara noman nan daga yanzu. Ya kamata ya zama program ne a ƙasa da za a yi noma daga yanzu har zuwa dry season. Kaga ƙasashen su Russia nan fa ba su da lokacin noma, ba sa jiran ruwa ya zo kamun su yi noma. Da lokacin rani da lokacin waye ne duk suna noma. Shi yasa suna da abinci, kuma yanzu sun ki a kawo, suna da dalilansu. Yanzu mun koma mun ce za mu roke su, za mu zama musu kamar slave. Don wanda ke da abinci a hannu shine zai determine abin da za ka samu. Yunwa ɗin nan fa ba ƙaramin abu ba ce.
A game da janyewar ƙasar ta Rasha daga cikin yarjejeniyar ko kuma rashin ƙin sabuntawa, gwamnatin Kenya ta furta cewa rashin barin fitowa da abinci daga Ukraine zuwa ƙasashe masu tasowa tamkar wata barazana ce mai girma da za ta kawo cikas ta.
Ta ɓangaren wadatar abinci da kuma hawan farashin abinci a cikin ƙasashe masu tasowa. A baya-bayan nan masu sarrafa biredi a Najeriya sun sanar da cewa za su fitar da sabon farashin biredi da kuma zai soma aiki take yanke daga ƙarshen wannan wata. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar kuma, hukumar da ke kula da sa ido kan kamfanonin sadarwa na salula ARCEP ta ci tarar wasu kamfanoni na sadarwa da suka hada da Airtel da Zamani da Niger Telecom, Niger Telecom da kuma Moov. Kamfanonin za su biya biliyoyin kuɗin sefa kan kama su da laifin rashin ingancin sabis na kira da intanet. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Yusufu.
A wani taro na manema labarai ne hukumar da ke sa ido da larwai kan kamfanonin wayar sadarwa ARCEP ta bayyana wani hukunci da ta yanke kan kamfanonin sadarwa da ke aiki a wannan ƙasa. Ta hakan ne hukumar ta ce bayan bincike da ma'aikatanta suka gudanar a wasu jihohi da yankuna na ƙasar, suka gano cewa akwai raunuka ko kuma gazawa a harkar sadarwar da kamfanonin salula ke yi. In ji hukumar, ba inganci a harkar kiran salula da ma a fannin abin da ya shafi intanet. Kamar yadda shugabar hukumar ta ARCEP, Madam Beta Hajiya Aishatu Ummani, ta bayyana.
Duka masu kamfanin sadawa suna da matsala, kamar yadda kun ka sani, in an kirai mutum ko cikin mota ko cikin ɗaki ko kuma waje, kahin ka samu abun bashi kira bai tahiya da kyawu. Haka kuma kazalika in ka ɗauki wajen harkar intanet, ita ma tana da nata matsaloli.
Hukuncin ta yi shi ne ba son rai, in ji hukumar, kuma daidai da raunukan da aka gano ga kowane kamfani.
Kuɗin nan da za a biya ba kuɗin wagga shekara da suka nan ga aiki ba ne, tun da wagga shekara ba a ƙare ta ba, mu san nawa sun ka samu ba. Kenan Celtel Niger za ta biyan kamar miliyar 1 da miliyon 357 da 'yan sama. Moov Africa za ta biya miliyon 402 da jika 500 haka. Niger Telecom za ta zuba ma gwamnati miliyar 1 da miliyon 197 da 'yan sama. In kun ka ɗauki Zamani, Zamani za ta ba gwamnati miliyar 1 da miliyon 363 da 'yan sama.
Na nemi jin ta bakin kamfanonin sadarwar kan wannan hukunci na hukumar ta ARCEP. Sai dai dukkan ƙoƙarin da na yi ya ci tura, don duk kamfanin da na tuntuɓa na cewa ba zai ce uffan ba a halin yanzu. Sai dai kwamitin shiga tsakani na haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙwadago na ma'aikatan kamfanonin sadarwar, ta bakin magatakardar shi Malam Alhashimu, ke cewa hukumar na mantawa da wasu yanayi na wannan ƙasa.
Abin da muka gani wajen ARCEP, akwai wasu situation da ba su ɗauka an kwanta. Akwai lokaci zuwa lokaci wasu yankuna na ƙasa wanda akwai insecurity, wanda ko ana so a je da gaugawa a yi aiki, ba a ta a tashi a ti haka nan, dole sai an tsaya an shirya tare da sojawa da sauransu saboda a tashi a tai. Muna so wannan su zanka diba wannan abun kuma mun gani zuwa inda suka tattambaya suka yi mesure da suka yi zononi wanda ma'aikatan sun saba zuwa. Mai ma'aikatan mu kullum suna mana kuka da ba son zuwa ba ne ba su mai kana so ka je da a cikin kwanciyar hankali ka yi aiki ka dawo a cikin kwanciyar hankali. Bancin wannan, Niger babban gari ne wanda muna da city diyawa wanda a cikin dajin da suke waje ne wanda babu kamar hanya ta zuwa. In aka tashi tahiya ana iya je a yi gyara yanzu, ana dawowa kuma wata sabon matsala ta dawo.
Wannan dai shine karan farko da wannan hukuma ta ARCEP ke ɗaukar hukunci mai tsanani kan waɗannan kamfanoni da dama al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka daɗe suna kokawa da matsalolinsu. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To madalla, yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni.
An samu rahotannin cewa Liverpool na shirin sayan dan wasan Jamus Leon Goretzka yayin da ake raɗe raɗin ficewar 'yan wasan ta Jordan Henderson da Fabinho har ma da Thiago Alcantara. Bayern Munich a shirye take ta sayar da Goretzka a wannan bazaran, inda ake tunanin farashin sa zai iya kaiwa euro miliyan 40. Manchester United ta amince da cinikin sama da fam miliyan 47 kan mai tsaron ragar Inter Milan Andre Onana. Onana zai rataba hannu kan kwangilar shekaru 5 tare da zaɓin ƙarin na shida. Koya magoya bayan United ke ji kan wannan ciniki na Onana?
Onana.
Magana zuwan Andre Onana Manchester United, magana ta gaskiya mun yi farin ciki mu magoya bayan Manchester United. Mun gani tun a kakar da ta gabata kusan wahalar da masu tsaron baya suke fama da ita tsakaninsu da tsohon mai tsaron raganmu. Duk da duk wani ɗan Manchester zai yaba wa David De Gea irin ƙoƙarin da ya a Manchester. Wannan babban ci gaba ne wa Manchester United, kuma muna masa fatan alheri da zuwansa Manchester United a wannan lokacin.
To an gaida Abdulsamad Salisu, magoyin bayan Manchester United. An samu rahotannin cewa Harry Kane ba shi da sha'awar komawa Paris Saint-Germain a wannan bazaran. Tottenham ta yi watsi da tayin neman Kane sau biyu da bayan ta yi a bazaran nan, inda shugaban ƙungiyar Daniel Levy ke neman sama da fan miliyan 100 kan dan wasan mai shekaru 29, duk da cewa shekara ɗaya kacal ya rage masa a kwantaraginsa. Tawagar ƙwallon ƙafa ta matan Ingila ta dakatar da tattaunawa da hukumar ƙwallon ƙafa kan batun ladan wasa, in ji kyaftin ɗinsu Millie Bright. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta ce za ta biya ladan da zai fara daga dalar Amurka 30,000 zuwa 270,000 ga kowace 'yar wasa idan tawagar ta lashe kofin duniya. 'Yan wasan Ingila sun ce sun dakatar da batun tattaunawa da hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar har sai bayan kammala gasar cin kofin duniyan. Sai kuma mu leƙa fagen wasan tennis, inda yaron shahararren tsohon ɗan wasan tennis Bjorn Borg, Leo Borg, ya yi murnar nasararsa ta farko a gasar tennis ta Sweden Open da ATP ta shirya, inda ya nasara kan Elias Ymer. Leo Borg mai shekaru 20 ya yi nasara kan ɗan ƙasar Sweden Ymer da ci 7-6, 6-3 a filin wasan tennis da ke Bastad.
An gaida Ibrahim Yusuf Muhammad, ga kuma Badamasi Muktar da wato kanin labaran duniya.
Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya samu wasiƙa da ke cewa hukumomin tarayya na shirin bincikensa akan yunkurin murɗe zaɓen shugaban ƙasar na shekara ta 2020. Hakanan wani sojan Amurka da ke fuskantar hukuncin ya tsallake zuwa Koriya ta Arewa daga Koriya ta Kudu. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce kama shugaba Putin idan har ya halarci taro a Johannesburg wata mai zuwa tamkar ƙaddamar da yaƙi ne akan Rasha.
To madalla, an gaida Badamasi Muktar, an kuma gaida Raliya Zubairu wadda ita ce ta shirya mana.